Yadda Allah ya hore maka, shugabanka in kana da hali, baya da hali, ka taimaka masa. Bai dace ba shi shugaba ya je ya ce ba ni da mota, ba ni da kaya, ba ni da kaza. Amma a zamansa na shugabanku, a zamansa na limaminku da yake jagorantanku a sallah, ko shugabanku na majalisar malamai ko na majalisar gudanarwa, zai dace a ce wannan shugabanku ne kuma yanayinsa ya yi ƙasa matuka da yanayin ku da kuke biye da shi. Zai je ku ce wannan shugaba ne kusa, musamman irin zamanin da muke ciki yanzu. A zamanin yanzu ba kamar da ba ne. Yanzu mutane imaninsu yana kyalkyal na zahiri ne. Yanzu ka ce kana da zuhudu, riganka nan wani ayage nan wannan kaza, ka je kana magana sai ba za a kula da kai ba. Amma in ka yi irin nasu, ko ba don Allah ba, za su saurare ka. Saboda haka shugabanninmu na dukkan bangarori a taimaka musu, don an ba su nauyin shugabanci. Yau su ne a sulhu a nan, yau su ne wa'azi a nan, su ne karantarwa a nan. Kuma kowa in ya tashi ya kama jakarsa ya je kasuwarsa, ya ce faninsa, ya shiga gidan shi. Shi shugaban me zai ci? Me yasa ba za mu tallafa musu ba? Abubakar radiyallahu anhu da aka sa shi ne shugaba, ya tashi zai je kasuwa, aka ce ina, ai ba kai ba kasuwanci, nauyi ya same ka, ka zauna, za mu ɗauke maka nauyinka. Saboda haka ashe shugabanninmu wajibi ne mu taimaka musu, tunda suna ɗaukan ɗawainiyarmu na addini. Me yasa ba za mu ɗauka ɗawainiyarsu na duniya ba? Mawaka me ake musu a ƙasar nan? Mawaka me ake musu? Zai zo ya tsaya kofan wani ya yi masa kirari, a ɗauki mota a bashi, a ɗauki kuɗi a bashi. Amma malami ya tsaya ya karantar, su ba za su ce ku ba mu ba. To in ba su tambaye mu, me yasa mu ba za mu ba su ba?